Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na Ɗaurin Ɓoye. Shirin da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da mahukunta, sannan mu wayar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan jara gamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullah Ahmad Muhammad. Honorable, mune maka barka da zuwa.
Muzammil, assalamu alaikum. Masu saurari, assalamu alaikum.
Ya hanya?
Alhamdulillah, mun gode Allah, alhamdulillah.
Sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masani a fannin tattalin arziki. Dokta, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Kuma a madadina da masu sauraro mu ne maka fatan an dawo lafiya tafiye-tafiyen da aka yi. Allah kuma ya ƙara arziki. A madadin Kwamar Bello Basi, na tabbata ka ji maganganun da ya
An gaya min ai shi wannan dole za a yi fashin baki a kansa.
Ya kamata.
Gaskiya. Saboda kana kwamar kana shiga mota.
Au.
Eh, ai ba zai yi ba ai.
Amma mota iri
ita kanta kalmar zamu zo a yi fashin baki a kanta. Asalinta daga ina ta samo asali?
Ya kamata.
Su waye ake kiransu da wannan suna? Saboda haka
kaga abin da dakta yake nufi da san a so mishi keke kenan.
Au, ya koma keke.
Ya koma keke.
Shiga mota haya mana.
To.
Ya gwagwarmayar da gaske.
A to baka ji abin da Malam Garba Shehu ya ce wa sannan aka ƙarin kuɗin mai? Ai shi ƙarin kuɗin mai bai shafi talakawa ba, ya ce. Mai manomi na ƙauye a gona, Malam Garba Shehu ya ce an yi ƙarin kuɗin mai saboda masu A to shi in dai baya cikin su sai ya koma yawa a daidai da sauran.
Kuma haka ne? To ana mu dai muna gefe, ba mu ce komai ba.
Gaskiya ne.
Faɗan su ne na manya. To alhamdulillah, dukan kuma ne muku barka da zuwa. To akwai batutuwa da muka wayi gari da su, Dokta, ina ga ta kanka zan fara kafin na je ga Honorable. Akwai batutuwa da yawa. Za mu fara da batun abin da ya faru shekaran jiya. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sake komawa majalisa. Ya ce ta sake sahale masa ya ciwo bashin wasu kuɗaɗe. Wanda masana suna ta magana, suna ankarar da shugaban kasa. Ramin nan fa da ake ta magana fa za a faɗa fa an fataho gangara. Ta fuskar tattalin arziki. Ya kuka kalli wannan gargaɗi da masana suke shugaban kasa Muhammadu Buhari da ita kanta majalisa da take ta sahalewa ana ciwo wannan bashi?
Malam Muzammil, ka san magana bashin nan ma ya kamata a ce masu jin mu tuni ma sun zama gwanaye a kansa, domin yanzu kusan duk abin da zan faɗa ma zaka iya cewa ba wani bakon abu. Mun faɗa cewa a mahanga ta tattalin arziki, a mahanga ci gaban duniya gaba ɗaya, cin bashi ba matsala bane ba. Mun faɗa America ta fi kowa bashi, ta fi kowa ci gaba. A Najeriya amma wannan zango na farko abin da NBS ta fitar ɗin, Lagos ta fi kowa bashi, ta fi kowa ci gaba. So kaga idan ka kalla shi bashi a kan kansa ba shi ne yake da matsala ba, wanda ya tafi ya je ya ciyo bashin da yadda ya tasrifi da bashin, a nan ake samun matsala. Kuma ka san anan ɗin nan kullum muka zo maganar bashi a Najeriya, in mutum yana son ya samu sauƙin yin alƙalanci, ya tafi ya ɗauko wacce doka ta Fiscal Responsibility Act. A nan ɗin nan mun sha faɗa cewa sashen ta na 41 zuwa 44 ya yi bayani akan ƙa'idoji da ya kamata a wajen karɓar bashi. Kada ka ci bashin da ya gota kaso 3 na GDP ɗinka. Za ka iya cewa kada ka ci bashin da ya gota kaso 3 na arzikin da ƙasarka take samarwa. Wasu masanan sun ce kada ya gota kaso 50 na kuɗaɗen shiga na cikin gidanka. Wannan dokar ta ce in ka tashi cin bashi, ka nemo bashin da muke ce mai concessional loan, ma'ana kuɗin ruwan da za a ɗora maka mafi ƙanƙanta, sannan wa'adin biyan za a baka lokaci mai tsayin gaske. Bashin ya zamanto yana da alaƙa da tattalin arziki. Bashin ka ɗauko ko ka ciwo wanda zai iya biyan kansa da kansa. So amma mu idan ka kalla, Malam Muzammil, in ka kalla halin da Najeriya take ciki, zaka ga bashi ake ta ci, talauci na ƙaruwa, rashin aikin yi yana ƙaruwa, inflation yana tashi da abubuwa masu kama da haka. To ka'idar al'adar duniya, duk ƙasar da ta ciyo bashi don ta gina masana'antu, to ya kamata cikin ƙanƙanin lokaci rashin aikin yi ya ƙasa, talauci ya ƙasa, ya ragu. To amma in ka kalli Najeriya za ga cewa kullum bashin daɗuwa yake yi. Kaga dai sanda a gabatar da kasafin kuɗi na wannan shekarar da muke ciki, anan ɗin da muka faɗa muka ce in mutum ya shiga cikin kasafin kuɗin zai ga bashin da za a ciyo ya kai tiriliyan 5 da wajen miliyan 200. Muka ce in ka ɗauke shi zai baka kaso 3.1 har da 6 da 4 na adadin GDP Najeriya. Kaga ya saba wa doka. Kaga tun a nan wajen ita majalisa ba tare da ta ba da wani uzuri ba, wasu a lokacin sun ce ai ana matsin tattalin arziki, ita dokar.
Ta ba da wata ƙofa na cewa da wani dalili da sai za a ciyo bashin da ya wuce wannan. Mun faɗi cewa matsalar a nan wajen abin da Bature ke ce misplacement na priorities, ma'ana inda ya kamata ka ba da muhimmanci ba a nan kake bayarwa ba. Ya za ka ware biliyan 4 ka ce wai shugaban ƙasa tafiye-tafiye da shi da mataimakinsa, shi kadai an ware mai biliyan 2 da wajen miliyan 400, wai zai tafiye-tafiye, zai ci abinci wajen miliyan 98. So idan ka kalli abin da muke faɗa a mahangar tattalin arziki, cin bashi bashi da matsala, amma ciyo bashin da baka ma tabbatar da ya za ka yi ka biya shi ba, dokar ta ce ka tabbatar ya za ka yi ka biya. Ka ciyo bashi ba kai abin da ake ce cost benefit analysis ba, nawa ne bashi, nawa ne alfanun da zai wannan. Kuma ita majalisar dokar ta ce wajibi in zaka ci bashin ka zo da shaidar baka ci bashin da ya yawa ba. Kaga duk waɗannan abubuwan ba a kallon su. Komai a Najeriya mun siyasantar da shi. Mun dai faɗa akwai shiri da muka yi akan maganar bashin nan. Na ba da ƙididdiga tun daga 1999 zuwan Obasanjo, bashin da Paris Club take bin mu ya kai ruwa rana a shekara ta 2004 aka yafe mana dala biliyan 18 a cikin wannan kuɗi. Mun faɗi cewa tsohon shugaban ƙasa da ya gabata bayan ya miƙa mulki a watan June, ba me ya ba da mulki ba shekara ta 2015, a watan June da ita hukumar NBS ta fitar da alƙalima sai ta ce ana bin Najeriya tiriliyan 12.1. Yanzu nan da muke magana da kai muna neman mu cike tiriliyan 40. In ka kalli ita minista, dama anan muka shiri ni da kai da honorable, ta faɗa ka ji fa, duk mai kishin ƙasa in ya tashi yin hasashe to kai hasashen a ce ka zama optimistic ba pessimistic ba. Za ga wani wai yanzu mutum sai ya ce maka ai ba za ku gane Buhari ya kishin Najeriya ko ya aiki ba sai ya tafi. Baka kishin ƙasa.
An ce shi ma ya faɗa.
Kullum duk wanda yake kishin ƙasa sai ya riƙa addu'a Allah ya sa baya tafi wannan. Ai ko ni ko kai ko honorable, duk wanda zai addu'a ce yake Allah ya sa bayan mu ta kyau. Allah ya sa bayan mu ta kyau ba gaban mu ba. Saboda haka in ka ji mutum yana ce ai ba za ku gane kaza ba, za ku gane kaza ba, so da ta zo ta fitar, minista faɗa ta yi shekarar da ta gabata a shiri da muka yi a nan, ta ce wai zuwa ƙarshen Disamba bashin zai kai tiriliyan 38.8, har ta hasaso.
Kuma ya ta faru.
To ba gashi ya tabbata ba, ba gashi ya tabbata ma Malam Muzammil. Ka dai kalla can 12, a cikin 12 ka cire a cikin 40, nawa zai baka?
Subhanallah.
Nawa kenan aka ciyo? So idan ka kalla kamar yadda muke faɗa, kuma ya zanta cin bashi, talauci na da duwa, rashin aikin yi yana da duwa, inflation fa gani fa a tarihin Najeriya tunda Allah ya samar da Najeriya ba a taɓa samun inflation da ya kai na wannan A watan February fa, a watan February sai da ya kai kaso 17 da wajen ɗigo uku.
Hauhawar farashin
Ana maganar ƙasar South Africa a 2020 watan Disamba kaso 3 ne da ɗigo 1. Kuma binciken ya nuna shekarar su 16 yana ta yin baya, yana yin baya. Morocco 0 ne da ɗigo 2 a shekarar da ya gabata. Kamar nan kaso 2 ne bai fi da ɗigo 4 ba. Ghana ce na ta ya kai kaso 7. To mu wace irin ƙasa ce?
Mu kaso 17.
Kaso 17 a watan wannan fa February na ita wannan shekara. So idan ka kalli abin da muke faɗa, mutane wanda ya ɗauki cewa wai duk abin da ake siyasa ne ya ji cin bashi bashi da matsala. Amma me cin bashin da yadda ya tasirifi da bashin da yadda muke cin bashi a sewa 'yan majalisu motoci, a biya albashi, a biya allowances, a ba su kuɗin kwalan da makwalashe da abubuwa masu kama da wannan, kullun cewa ake ba kuɗi. Amma ba wani ɗan sanata ko ɗan majalisa ko gwamna ko shugaban ƙasa da motocin da yake shiga suka canza, ko kayan jikinsa, ko abincin da ake ci a cikin gidansa. Saboda haka matsalar shine, ni na taɓa faɗa wani, in ma sun ga dama su ta cin bashin, abin yana da ƙarshe. Za mu durƙushe kamar yadda ƙasar Girisa ta samu kanta a ciki. Kuma in ka durƙushe ba wanda zai ƙara baka bashi.
Subhanallah.
Kuma ko me zaka siya sai ka siyar ka biya, sai yana cikin agreement ɗin. Ba nan muka yi maganar ba su sukan China ba, muka faɗa daga shekara ta 2010 zuwa shekara ta 2020 an ci bashi wajen guda 11, gwamnatin Buhari a 11 ta ci guda biyar ko a mai kama da haka. Matsalar za a kai wani ƙadami da baka gama biyan uwar kuɗin ba. Ka dai jinan muka yi magana ba Paris Club 1999 da Obasanjo zo ya tarar suna bin dala biliyan 38 a wancan lokacin. Kuma mu fa yanzu ka kalla fa, zaka ji in an tashi zaka ji a kasafin kuɗi ce ake debt servicing. Yanzu na ce maka ne servicing ɗin motata wata na siya, kaga kuɗin ruwan bashin Najeriya take biya.
Ake biya.
Yanzu duk kuɗin da muke samu na mai a wata da harajin cikin gida da waye da waye, in ka tsaya ka kalla za ga fiye da kaso 80 fa yana tafiya ne wajen biyan bashi. Kaga idan Kuɗin ruwa.
Bashin ma kuɗin ruwa.
So kaga idan ka kalla sai ka ce shi matsalar bashi, illolin da zai haifar in ba a yi tasrifi da shi inda Ya kamata ba, zai kawo ƙasa ta durƙushe, zai ci gaba da kawo rashin ayyukan yi, zai ci gaba da kawo mace-macen ƙananan yara har manyan ma, saboda kuɗaɗen da ya kamata ka zuba wa lafiya ka tafi da su biyan bashi. Ba ga wani rabu.
Abin da mu har muke da
To ai shi ne wai ka gane wai ai a ɗauko abin da irin su UNICEF suka faɗa. Ka gane ko yanzu idan ka kalla, Malam Muzammil, ya za ka ce iya tafiya da shugaban ƙasa zai kasa biliyan 2 da wajen miliyan 400, amma yaƙi da malaria fa kuɗin da aka sa bai fi miliyan 200 ba.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya Najeriya. Kuma ka ji fa bai fi miliyan 200, kuma an sa abinci. Wani ɗan jarida ya ce min amma har da abincin baki. Na ce to ni dai abin da aka ce shugaban ƙasa abincin da zai ci, ban ga kalmar baki a wajen ba.
Nasa ne wannan.
Eh, miliyan 98, malaria ka bata miliyan 200 da wani abu. So abin da muke faɗa ma, Malam Muzammil, kullum ɗan Najeriya baka da inda ya fi Najeriya.
Subhanallah.
Bashi ba matsala ka ci, amma abu ka'ida ga su mun faɗi abin da dokar ta faɗa. Tun a tashin farko ka san majalisa tana da wani abu da ake cewa dead on arrival. Akwai ƙudurin da in ka kai shugaban majalisa kan a ajiye shi a mace ya zo.
Haka ne.
To duk wani bashi da a yanzu Najeriya za ta ci, matuƙar majalisa za ta aiki, sunansa dead on arrival.
Haka yake.
Saboda ya gota kaso 3 na adadin GDP.
Amma sai ake tsallake wannan.
Kuma su suka yi dokar tana nan.
Subhanallah.
Wannan kasafin kuɗin da yanzu ake aiwatar da shi, in ka ɗauko kaso 3.14 ya saba wa doka.
Allah
Saboda akwai abin da muke faɗa a taƙaice, Malam Muzammil, akwai fa buƙatar Najeriya ta yi taka tsantsan, ta yi taka tsantsan. Kuma ba su sukan abin da yasa ake ta ci, ba waɗanda suke ci ne ba za su biya ba, 'ya'yansu ba ne ba, jikokin jikokinsu ne za su Shi ne to ai ƙasar Najeriya aka ciyo wa bashi, ba wai wani ne ya ci shine zai biya ba.
Suna sauka su ba ruwansu da magana
Saboda haka akwai buƙatar maimakon cin bashi, yanzu wani zai ce a to in ba a ciyo bashi ba, kamar da shugaban ƙasa yake faɗa da ministan kuɗi, ina za a samu kuɗi? Hanyar
Da dakta, wai kafin zan dawo kanka sai ka gaya mana idan ba ciyo bashin ba ya za a yi.
To shikenan.
Amma Honorable Baran dawo gare ka. Abin da zan so in ji daga gare ka shine, a nan shirin kuka gaya mana an ciyo bashi an yi kaza, an ciyo bashi an yi kaza. Kun kalli wa'annan abubuwan da aka ciyo wa bashi an kashe kuɗin a kansu? Misali an ce za a ciyo bashi a gina guri kaza, an gina guri kaza din, irin wa'annan muke so mu kalla mu gane shin gwamnatin ta kashe kuɗin akan abin da ta ciyo wa bashin?
To, Muzammil, abin da zan buɗe da shi bala'i da musifa wanda wannan gwamnati ta jefa ƙasar nan a shekara 6. Duk wani abin da ka sani na tattalin arziki dan ci gaban da Najeriya ta samu a shekara 40, yanzu a shekara 6 an riga an rusa shi baki ɗaya. Saboda haka kamar yadda kullum nake maka bayani a program ɗin nan, kamar jirgin ruwa ne ko ba gane ba a cikin teku. Saboda haka babu injin ya mutu, babu matuƙi, ka gane, sai inda Allah ya yi da wannan jirgi. Yanzu haka Najeriya take ciki, Mozambique. Abin da zan faɗa maka, in ka duba jiya duk jaridu na jiya na Juma'a da kafafen yaɗa labarai, za ka ga tsohon ɗan majalisa kuma sanata mai ci a yanzu shine na Borno, Sanata Ali Ndume, cewa duk basu sukan nan shi bai ga inda aka sa su ba. Kaga su suke bada dokar kuma su suke bada damar da za a ciwo bashin nan, amma shi da kansa ko ba gane ba bai gani ba. Muzammil, wannan mulki na shekara 20 ɗin nan da ake ciki to ya riga ya dugurgutsa ƙasar nan. Kuma ina faɗa maka akwai sakayya wanda kowa zai je ya tarar da wannan sakayya tana nan tana jiran sa, Muzammil. Ina faɗa maka a program ɗin ba mun yi maganan nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba. Duk ƙasar nan a duk basussukan nan wanda nake faɗa maka kafin minista ta ma faɗa a wannan program na ce maka by December 2021 bashin nan sai ya kai triliyan 40. To gashi yanzu ya kai. Yanzu triliyan 36 ne da kusan bakwai ake bamu. Yanzu ka ɗora wannan ya tafi triliyan 40. In ka mai da shi a dala ya tafi dala biliyan 100 ake bin Najeriya.
Dala biliyan 100.
Dala biliyan 100. Muzammil, duk ƙasar nan na maka jama'u guda ɗaya, ba inda zaka je ka ga titi kilomita 1000.
An gama shi.
Babu shi. Ba inda zaka je, ina faɗa maka, ga gida wanda talaka da wanda ya ɗan haura talaka, abinda ake cewa middle class inda shi ma a Najeriya, wanda zai je jefa hakarkarinsa babu. Duk ƙasar nan, Muzammil, ba asibiti guda ɗaya rak wanda ɗan ƙasa zai shiga da sunan ya shiga ya je ya samo lafiya, Muzammil. Babu wata masana'anta kamar yanzu yadda dokta ya gama magana shine yau ka ciwo bashi ka gina abin da zai raya ƙasa, misali ya ɗauki mutum 1000, babu shi. A bashin nan kaf na biliyan 100, Muzammil, ba inda aka yi maka matatan mai, ba inda aka yi maka masana'anta ta ƙarfe kamar a Ajaokuta, ba inda aka yi maka masana'anta ta taki, ba inda aka yi maka masana'anta ta petrochemical, ba inda aka yi maka wata masana'anta wadda na faɗa maka take ɗaukar mutum 50. Babu gidan wuta har yanzu, Muzammil, a waɗannan kuɗaɗe da nake faɗa maka, wanda a yau a ƙasar nan babu single gidan wuta wanda aka yi maka shi wanda yake generating ɗin megawatt 1000, babu shi, Muzammil.
1000 ma.
Babu shi wallahi.
Duk na da ake amfani da su har yanzu.
Ina faɗa maka babu wani sabo da aka yi, ka gane, kamar yanzu yadda maganar Mambila ta zama Abin da ake cewa, ka gane, abin da ake cewa easy come easy go tun da ake, ka gane, sai dai mu ta addu'a Allah ya sake tsaron mu kar a samu wata Gwamnati da tafi wannan lalacewa, ko ba gane ba.
Ba magana.
An ɗora ƙasar, Muzammil, a jirgin ciwo bashi. Duk ƙasa, Muzammil, wadda ta dogara da abu ɗaya, misali wanda muke ce mata mono economy, ko ba gane ba, kuma import dependent economy, duk bashin da zaka ciyo, to zaka ciyo bashi ne wanda na farko da ka ji doctor ya faɗa, cost benefit analysis ake. Na farko, ko ba gane ba, me amfanin ƙasar, sannan kuma sai kai ROI, abinda muke cewa return on investment, wannan bashi zai biya kansa. Yanzu misali, Muzammil, ɗauki misali gaɓoɓin nan namu, an je an yi makeke jirgin tashar jirgin ruwa, ka gane, zai biya kansa. Misali nake faɗa maka, jirgirage za su shigo, dalar nan za su biya, ko ba gane ba, wani rate ka biya a naira, wani rate a biya a dala, kuma suka zo kai servicing jirgin ka da abubuwa muhimmai da yawa wanda in jirgi shigo ƙasa za ta amfana. Babu wannan, Muzammil. Kuma kamar yadda na faɗa maka, babu ƙasa da za ta ci gaba babu wutar lantarki. Yanzu Dr. Egypt ya je, ka gane ko? To yanzu na faɗa maka, da zai faɗa maka zuwan da ya yanzu ɗan kwanakin nan da kuma zuwan da ya a baya, in yi zai faɗa maka ci gaban da ya je ya gani, zai mamaki. Because Misra ɗin nan a yanzu, ina faɗa maka, maganar wuta ta zama tarihi, sai da wuta ma take da duk ƙasar da take so. Sabon gari take gina, ta yi matatun mai, duk abin da ka sani gashi nan sun yi.
Kuma bata kai Najeriya tattalin arziki ba.
Amma kamar yadda yake faɗa, misali, duk waɗannan ba su suka yau, ina aka zuba su? Because talaucin karuwa yake, rashin abin yi karuwa yake, tattalin arzikin durƙushewa yake, ka gane, musifu ne suke ta da bai ƙasar nan, Musulmi. Saboda haka za ta shiga kundin tarihin Najeriya, ko ba gane ba, ita gwamnatin Muhammadu Buhari. Na farko, ba gwamnatin da ta ciwo bashi irin ta. Na biyu, ba gwamnatin da ta ciwo bashi ba a gan shi ba, ko ba gane, a ƙasa. Saboda haka kamar yadda muke ta faɗa mishi ya ankara, zai fa rubuta tarihinsa da tawadar toka, ko ba gane ba, da kuma bakar tawada. To wallahi ina tabbatar maka wannan abin zai tabbata, ba zai rubuta tarihinsa da tawadar zinari ba. Kamar yanzu misali na faɗa maka, duk wata sana'a da ka sani an kai ta ƙasa an durƙusar da ita. Duk wani abin da ka sani yau mutum, ka gane, zai fita ya tasarifi na rayuwarsa, babu shi. Yau ba ma ta komai kake ba, ta abinci kake ya gagara ɗan ƙasar nan. Yau magani ya gagara ɗan ƙasar nan. Duk abin da ka sani wanda ake ce musu basic necessities of life, sai da su za ka yi rayuwa. Tsaro ya tafi a ƙasar nan, babu shi. Abinci babu shi, ilimi babu, lafiya babu, sannan makwanci babu. Yanzu ka ga yau an doshi wata 2 likitoci suna jin aiki, Muzammil.
Har yau.
Har yau babu ruwan, saboda dukkan su kowa zai ɗauki jakasa ne ya tafi ƙasashen waje neman lafiya. Abinci ko mutum ya ci ko kamar yadda ya faɗa maka, ba a taɓa samun hauhawar farashin kaya irin wannan ba. Lokacin da ƙasa take ciwo bashi, to lokacin kana samun abin da ake ce economic stability.
Tun daga kuɗin da za a daidaita komai.
Yawwa, ana daidaita komai da sauransu. Kuma misali da suke ta cewa magana bashin nan, bashin nan, kullum ina faɗa maka a program ɗin nan, sai na yi wa General Abacha, ko ba gane ba, addu'a, because akwai wani Latin word da Julius Caesar lokacin da ya ci Egypt, Misra da yaƙi, sai ya ce "Veni Vidi Vici", ya ce "I came and I saw and I conquered." Abin da ya ce kenan. Haka Abacha. Amma wannan gwamnatin da they came, they saw and they destroy, abin da wannan gwamnati wa ƙasar nan kenan a Mozambique. Saboda haka bai ci bashi na ko sisi ba, ko na gida ko na waje, kuma ya dinga biya, kuma ya maka stabilizing naira, ka gane, ya maka abubuwa na gina ƙasa, na kishin ƙasa. Amma yanzu ka ji minista ta fito tana cewa wai sai an ciwo bashi. A nan program ɗin da ni doctor muka faɗa, ba magana bace ta ciwo bashi. Looking was yanzu DSTV kadai abin da ake binta na bashi na haraji 1.8 trillion.
1. Trillion ɗaya da wajen biliyan ɗari takwas.
ake bin DSTV ba su biya ba. Ka ce ba ni kuɗi na.
Ya kamata su biya.
Yawwa, a bulbulan abin nan flaring gas da ake kona mana, gas da ake kamfanin tura, muna bin su sama da dala biliyan 10, ba su biya ba.
Ba su biya ba.
Ka gane, saboda aka akwai irin waɗannan kamfanoni, ka gane, da suke ta murɗa ƙasar, suke ta ci da ceto da gumin ƙasar da sauransu. Duk in ka tattaro su, ko ba gane ba, banda cin hanci da rashawa da ya mana katutu musamman a wannan gwamnatin, in ka ce ba na haƙƙi na, ba na haƙƙi na, baka za su yi, saboda babu wata ƙasar da za su je su miƙe kafafu, ka gane, su abin da suke yi, ko ba gane ba, illa ƙasar mu Najeriya. Da wannan harajizzuka ya ishe ka, Muzammil, na rantse da Allah ba sai ka je ka ciwo bashin ko kobo ba. Kuma kar ka manta, misali, kamar yadda dokta yake fitar da alƙalama na mai da aka ƙara maka, duk ina waɗannan kuɗaɗen? Magana ake in trillions. Where are all these monies? Ina na harajin da FIRS suka tara? Ina na VAT ɗin? Ina na custom? Ina na wane ne? Ina kaza, ina kaza? Kullum haraji ake ƙara maka. Amma kamar yadda na faɗa maka, uwa uba na cin hanci da rashawa yana wuri uku: yana NNPC, kamar yanzu yadda suka yi wasu ci riba na biliyan 278, tana ina? Nan ne uwa uba da su da companies. Na biyun su na faɗa maka shine ministries, ko ba gane ba, da BB da parastatals. Yau da kuma uwa uba na faɗa maka Central Bank ɗin nan, ko ba gane ba, da su commercial banks. To sun yi wa ƙasar nan ɗaurin, me kuke cewa, ɗaurin diamond manki kuke cewa?
Kazar kuku.
Yawwa.
Kazar
To na faɗa maka wannan bala'i da muke ciki, ka gane, sai dai mu ta addu'a mu talaka.
Allah ya kyauta.
Ya Allah ya kawo mana mafita.
Dokta, a bayananka ka fara cewa ba sai an ciwo bashi ba.
Gaskiya ne.
Akwai Hanyoyin samun kuɗi.
Akwai wata magana da Honorable da ya ambaci Egypt ɗin nan. Ka san nawa ne biredi a can?
A'a.
In kai mai kuɗi ne, ₦5 ne.
₦5.
Akwai na talakawa ₦1.
Kwandala.
Ruwan nan na roba a can ₦3 ne, lemo ₦5 ne.
₦5.
Eh.
La haula wala quwwata.
Wutan nan in ka sa ta 300 ko 500 a wata ta ishe ka.
₦300, 500.
Kuma ka ɗauki Egypt na
Dokta, dan Allah kai haƙuri.
Na.
Ban katse maka hanzari ba. Yanzu a Najeriya kuɗin wuta, dokta, kuɗin wuta ta fi haya tsada. Duk duniya, duk duniya is the only country wanda haya, dokta, kuɗin wuta ta fi haya tsada sai Najeriya.
Subhanallah.
Kuma wani abu da zai baka sha'awa da su, wani abokina da ya zo sai ka mun kaza da daddare.
Na.
Sai ban ci ba, da safe ya zo za mu fita sai ganni da lila, ya ce, "Me a hannunka?" Na ce, "Ai wai kazan nan ce na taho da ita, ko da za a dan samu wani waje ko dai a ba almajiri."
Sai a dumama maka?
Eh, ko na a ba almajiri. Ya ce, "Ai ba a ba da kyautar abinci anan, waye zai ci abinci?"
La haula wala quwwata.
Ya sai ya karɓa ya sa ta abin sha.
Kazar?
To ka ɗauki Misra da Najeriya, tazaranmu da su ya wuce sama da ƙasa. Wace Misra?
Subhanallah.
Wace Misra? Ka je ka ga asibitoci, akwai asibitocin da ma in baka da kuɗi a matsayinka na ɗan ƙasa sai a yi ma komai kyauta. To kai ba komai in ka je ganin likita nawa? ₦60.
₦60.
₦60 ganin likita. So idan Eh, so kaga idan a ina jin ni dai wani asibiti da naje a dai iya yawo na a Najeriya ban ga asibiti kamar wannan ba.
Asibitin na gaske. La hawla wala Shi ma ₦60.
So kaga idan Kuma idan ka tambayi wa Egypt me babbar hanyar samun kuɗin su, ka san menene? Tourism. Gashi muna haɗa baki.
Yawon buɗe ido.
Tourism. Ga Ethiopia nan dai mun faɗa shekara 3 baya jiragen ta guda 100 suna shawagi a sama.
147.
Eh, 100 a shekara 3 baya. 100, kai kana nan wai logo kawai ka zana. Kuma logo Eh, wai an tafawa shi kaɗai aka je aka zano.
Bajo an kiyaye shi.
To me ake ciki? So Malam Muzammil, a gurguje, kamar yadda na faɗa, ba sai an ci bashi za a fidda a'i daga rogo ba.
La hawla wala quwwata. Na.
Ka san ita a'i rogo ta yi tana siyarwa ba riba. Sai ake tunanin ya za a fidda ita ta ɗan riƙa samun wani abu. Yanzu abu ɗaya kacal in Najeriya ta ɗauka, ɗaya kacal shi kaɗai, magana haraji. Na faɗa ƙarin haraji baya gina tattalin arziki. Rage shi ake. Ƙarin haraji cizgunawa, disruption ne ga abin da ɗan adam zai iya zuwa ya siya a kasuwa.
A ka'idar tattalin arziki.
Eh, Ka'idar tattalin arziki, matuƙar gwamnati ta faɗaɗa koma haraji.
Wanda baya biya ya biya.
Duk wanda yanzu ka ɗauki sanatocin na 'yan majalisu da waye, akwai wanda bai cancanta ya biya haraji ba? In ana biya, ana biyan sa bisa ka'ida. Wannan kaɗai in aka baza koma ya isa ya tara wa Najeriya kuɗin da za ta yi hidimar ƙasa da shi. In ba za ta yi wannan ba, ka ɗauki cost of governance, kuɗaɗe da ake kashewa wajen tafiyar da gwamnati. Yanzu kamata ya tunda shugaban ƙasa ya ce a samar da abin da ake cewa fiscal discipline ko a tsuke bakin aljihu, kamata ya ce duk ministocin nan sun koma part time. Ranar Laraba ba rana ake council ba, kowa ya koma ya ci gaba daga aiki daga gida, ko ka rage yawan su. Ka gane me nake faɗa? Ko a tsuke bakin aljihu, kuɗaɗe da muke kashewa wajen tafiyar da gwamnatoci abin ya wuce yadda ya kamata a ce an yi. Wannan shi kaɗai in kai ya isa ya tara wa Najeriya kuɗaɗen da za ta samu ta yi wa ƙasa hidima. Sannan ka ɗauki uwa uba, muna faɗa cewa babu wani tattalin arziki a duniya da zai ginu matuƙar gwamnati bata shigo ba. Na ji wani yana cewa ai wai Najeriya babu kuɗi. To ai kuma shi tattalin arziki in ya shiga matsala, gwamnati ce take shigowa ta kawo masa agaji. Ka gane ai, matuƙar gwamnati ta san yadda za ta yi ta tafiyar da gwamnati, ta kashe kuɗaɗen da take son ta kashe, to bai kamata a yi tunanin babu yadda za a yi wai a tafiyar da Najeriya. Saboda haka Malam Muzammil, a ƙarshe fatan da muke yi, ba mu ce gwamnati kar ta ciyo bashi ba, amma a yi taka tsantsan, a yi biyayya ga wannan dokokin, domin kin biyayya ga wannan doka, wani shugaban in ya zo za a iya tuhumar wane ko wance da cewa an aikata laifi, an aiwatar da abin ba bisa Za a iya kama mana.
Za a iya kama shi da laifi shi kansa.
To ai laifi ka aikata, ai abun ma daidai yake a dokance da baka abun ma ba a san da shi ba, ba a san an yi shi ba. Kamar magana ba su sukan China ne da muka yi anan, mun faɗi abin da ake ce procurement, ka'idoji ya sharuɗa da ake bi. Su Honorable da yan kwangila ya san competitive bidding process da ake yi da makamantansu. Ba a bi, ba a komai, za ga kawai an aiwatar da abubuwa, an yi watsi.
Ai doctor, babu gwamnati da ta yi watsi da due process. Wanda mu yan kwangila muke murna gwamnati Buhari ta zo za a bi due process, to ba wanda ya saka kafa yayi wa due process kutufo.
Bin ka'ida.
Ko ba gane ba, eh, ya musu kutufo irin wannan gwamnatin, ina faɗa maka.
So kawai fatan mu, Malam Muzammil, mu yi taka tsantsan. Izina dai ga ƙasashen duniya nan, har yanzu fa Giris bata farfaɗo ba.
Ga Argentina.
Kafin shekara 10 nan.
Har yanzu ta jima, har yanzu fa bata farfaɗo ba. Banda bail out ta yi dace tana cikin gamayyar Turai. Sun zama mabarata, mabarata, ƙasa tana ta durƙushe. Saboda haka akwai buƙatar a yi taka tsantsan. Mun faɗa Obasanjo har ya gama a shekara ta 2007 nawa ya bari? Bashin tiriliyan 8. Wannan gwamnatin har a watan June shekara ta 2015 ta tafi da wata ɗaya, nawa ne bashin? Tiriliyan 12.1. Amma a Disamba fa 2019 ya kai 27 da miliyan 400.
Ko ba hanyar biya.
Ka gane ko? So abin da ake faɗa, mita ka tsantsan. Ni dai a ɓangare na, ni ban gamsu wani wai ya ce min wai dole sai an ciwo bashi za a tafiyar da ƙasa ba. In ka ce dole, to na ciwo shekara 5 ban ga alfanunsa ba.
Sai kuma
Sai ka zo cikin gida kai tunanin ina matsalar take, ina matsalar take. Amma yanzu fa Najeriya in ta dakata ta ce ta daina cin bashi yanzu, nan da shekara 30 iya biyan kuɗin ruwan zai riƙa cin kaso 70 ko 80 na dukkanin kuɗaɗen da Najeriya.
Kaso 70?
Eh, mu dakata yanzu mu ce mun daina cin bashi, biyan iya kuɗin ruwa, to dukkanin kuɗin da muke samu daga mai, daga haraji na kayayyaki da waye da waye zai ta wannan ne. Kuma kakkamanta a dala ka ciyo zaka biya a dala, wanda ka ci a naira a naira zaka biya. Kuma ga interest rate kullun karuwa yake. Duk sanda shekara ta zo ka gaza wajen biya, kuɗin ruwan ya da ruwan kuɗin, haka za a yi ta yi. So da Allah akwai buƙatar mi taka tsantsan, mu ɗauki izina. Duk ga ƙasashe nan, Muammar Gaddafi har ya rasu ana bin Libya bashi, duk duniya ba wanda yake bin ta bashi. Kuma nawa ya musu a cikin account ɗinsu? Duk duniya har yanzu nan Muammar Gaddafi ba wani account guda ɗaya shi nasa na kansa. Eh, babu wani account guda ɗaya yanzu a duk duniya da zaka ce gashi na Muammar Gaddafi. So kaga idan ka kalla, wannan shine kishin ƙasa, wannan shine kayi koyi da hadisin Annabi, dan adam ka mutu ka tafi ka bar wani abu da za a riƙa tunawa da kai a yi maka addu'a, ba kai wani abu da kai kanka bayan ka tafi ba ka zo kana yin nadama, da baka yi kaza ba, da ban zo ma na yi shugabancin ba, da ba haka ake yi. Wannan shine fatan da muke yi.
To Allah ya kyauta. Mai sauraro, za mu leƙa sashen mu na talla.
Kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikin su ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba.
Muna aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jacket, kayan yara, wato blouse da kayan makaranta. A ɓangaren kayan mata, za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi kalkal, a baya, hijabai da mayafai. Sannan muna aikin tsaftace labulaye da zannuwan gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci. A ɓangare guda, kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services muna sai da shaddoji da yadiddika, leshi da atamfofi, ga kuma ƙwararrun teloli da za su ɗinka muku tufafi daidai da buƙatunku.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama. Akan lambar waya 08035558387, ko a ziyarci ofis mu mai lamba 6 da ke kallon Marhaba Sinima, unguwar Farm Center, Kano, ko sabon reshen mu da ke titin Karkasara Bus Stop bayan asibitin Malam Aminu Kano, ko a ofis mai lamba 8 Rafin Ɗan Nana daura da ofishin Kerko da ke kan titin zuwa Gwarzo, duka a garin Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, cika alkawari shine takenmu.
To barkanmu da dawowa. Honorable, har yanzu dai ana batu ne na tattalin arziki. Ana tsaka da wannan batutuwa na ciyo bashi ciyo bashi, gashi kuna ta maganganu akai. Kuma kwatsam sai muka ga batu na naira. Kullun ƙara karyewa take. Yanzu a jiya Juma'a dalan nan in zaka ba da ita dala ƙwaya ɗaya, sai ka ba da naira ɗaya ɗaya har naira 570. 570. A kwanan nan fa ba tafi 400 da wani abu ba. Har ta tafi 570 yanzu.
To, Muzammil, wannan magana da kake ta yin dala ɗin nan, kake cewa ta tafi kaza, duk magana da kake ɗin nan kai na sarawa yake. Duk magana da kake kai na sarawa yake. Muzammil, tsoron ma da nake ji kar BP ya tasan wa ɗan adam. Takaddan nan da kake gani, dalan nan takarda ce ta banza, ko ba gane ba? Wallahi ka ji na maka rantsuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban taɓa mafarki ba ko a cikin mafarki misali da Buhari ya zo za ta kai ma naira 250. Abinda muka ɗauka yadda ya zo da alkawari zai ƙarfafa darajar naira, mun ɗauka by now a shekarun da yi da basussukan da suka ciyo da abubuwan da aka yi da yadda ya alkawari misali farfaɗo da tattalin arziki, mun ɗauka a yau za a ce misali naira 100 za ka bayar a baka dala ɗayan nan. Amma ina faɗa maka gwamnatin da kuma wanda yake da custody na dalar nan shine Godwin Emefiele, kamar yadda nake faɗa maka, su suke rugurguza mata tattalin arziki da commercial banks nan sun ci amanar ƙasar nan. Kuma ina mamaki har yau 'yan majalisa da na tarayya da na dattija ba wanda ya tashi ya maganar, ko ba gane ba maganar nan ko Ita minista kuɗi ko wani mai faɗa a ji na kusa da gwamnatin, because dukkansu suna amfana, ko ba gane ba, da rushewar da rugurguzewar naira, because kullum tana arziki abin nan, dalar nan su suke samunta, su suka san inda suke samunta, su daɗa arziki suke yi. Ƙasar kuma da mutum miliyan sama da 200 suna da tsitsiya cewa su kuma mutum kamar 200 zuwa 2,000 kullum daɗa arziki suke yi. Muzammil, yau gwamnati ta rugurguza naira by over 300%.
Da kaso 300.
Uku. Duk duniya, ina faɗa maka, babu wani currency, babu wani kuɗin ƙasa da aka yi mishi rugurugu, aka wulaƙanta shi, aka ƙasƙanta shi, aka yi mishi duk wani abin da ka sani na wulaƙanci irin naira nan, wanda wannan gwamnati, ko ba gane ba, suka wa naira nan. Babu dalili, babu hujja. Ina faɗa maka, har wannan ya zo tafi, Allah ya ɗauki ran shi, Sani Abacha, bai taɓa da value naira ba, bai ciwo maka bashin kwabo ba, ko na gida ko na cikin gida. Akwai lokacin da ma ana tunanin in ya kasafin kuɗi zai dawo da darajar naira na lokaci shi naira 80 ce, zai dawo da naira 50 to dala. Da Allah ya yi wa Abacha tsawon rai, lokacin da ya vision 2010, muna zaton by 2010 ɗin nan sai mun dawo, ko ba gane ba, muna ba da, na faɗa maka, dala ɗaya ana ba mu naira 5. Kamar yanzu yadda take, zaka ba da dinar 4 na Libya, ba wanda zai ma ƙarya banza. Libya yaƙi yaki, ba abin da ba a yi. Foreign exchange din da muke zance da doctor, abin da sorry ya bari dala biliyan 120 ya bari zuwa 60, wanda kuma an kwashe ta kafsu tura, amma kuɗin su yana nan, zaka ba da dinar 4 ne a baka dala 1. Nan makociyar mu, 'yar uwan mu, ko ba gane ba, wanda muke kusan kafaɗa kafaɗa da ita, Ghana, zaka ba da CD 6 ne a baka dala 1. Wannan Ethiopia da doctor yake zance, zaka ba da bir kuɗin su naira 45 a baka dala 1. Amma ku zo sai ka ce ba ƙasar ku ba, kuma ƙasar nan ba abin da ba ta yi musu ba, daga jagoran gwamnati, ko ba gane ba, har zuwa kan ɗan autan sun akwai advisor. Ƙasar nan ba irin gata mu da bai musu ba, ta musu kamfai, ta musu wando, ta musu riga, ta musu babbar riga, ko ba gane ba. Ba wanda ya taɓa biyan kobo a school fees kamar ita ministan kuɗin nan. Ku dinga rugurguza tattalin arzikinka. Lokacin da ka rugurguza tattalin arzikinka, Muzammil, za ka samu rashin tsaro. Duk wannan zancen da ake, ko ba gane ba, wallahi ba a komai ba a rashin tsaro, saboda matasa suna nan jingim babu abin yi, Muzammil, kuma kullum kana daɗa jefa su cikin musiba, cikin talauci, Muzammil. Saboda haka the moment kana rusa nairarka, the moment kana rusa tattalin arzikinka, the moment kana rusa tattalin arzikinka, the moment kana rusa tsaronka, ko ba gane ba. So duk abin da ka sani, ka gane, rusa shi kake. Wannan musifa da Najeriya ta shiga, ko ba gane ba, we are going bankrupt. Kamar yadda doctor yake cewa alƙalama 80%, ba 80% muke service and debt mu ba, da abin da yanzu duk muke samu na arzikin ƙasa ya kai kashi 90.
Kashi 90 ma ya dushi kashi.
Ya kai ma.
Duk abin da Najeriya ta samu a cikin 100 To kaso 90 yana tafiya ne a biyan kuɗin ruwa.
samu da man da komi na cikin gida. A biyan kuɗin ruwa.
Na bashin da ake cewa.
Wannan kuma bashin nan na faɗa maka, ba inda zaka je ka ga $1 billion, ko ba gane ba. Saboda haka su abin da suke gani, ko da Najeriya ko ba Najeriya, ko ba gane ba, abin da ake cewa ko yanzu kasuwa ta watsi, dan koli ya ci riba. Sun sai gidajensu a Turai, sun yi fasfunan su, sun nemi wata visa ma ta wata ƙasashe, sun zama ma indigent na wata ƙasashe. Amma menene reason? Reason da suka ce sun kori BDCs, saboda BDCs wai su suke wa naira na kafan angulu. Yau abin da BDC suka iya managing, yau gashi a kwana 40, ko ba gani ba, Central Bank ta kasa, Commercial Bank sun kasa, sun mai da naira da lokacin da aka ka tumɓuke BDC daga daina ba su dala, dala was 480, Muzammil.
480.
Yawwa, a ɗan tsakanin nan yanzu ta kai 565. Saboda haka sai ka la'akari, sai ka dawo maganar Amanullahi Ahmad Muhammad na cewa wa yake yi wa tattalin arzikin na zagon ƙasa. Kaga magana ta fito, Central Bank da Commercial Bank suna su ne, ko ba gane ba. Kuma yanzu dala biliyan 6 ɗin nan, ka gane, tunda duk sati dala biliyan 100 ake ba su, suka san ta inda za su suka san wanda za su ba su, suka san inda za su sarrafa ta a duniya, sun san inda kuma za a karkatar da ita. Muzammil, musifar da yanzu Najeriya take ciki, abin nan Central Bank ta yi da Commercial Bank shine gwamnati ta zo ƙarshe, ko ba gane ba. Waɗannan raguwar, ko ba gane ba, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ruwa sai mu dai yanzu mun ƙwace BDC nan, dallan nan zamu fita da ita daga ƙasar nan. Babu dalili, ko ba gane ba. Kamata duk banki da ka shiga a baka dalar nan, ka je ka abin da za ta yi da ita da sauran. Saboda haka duk abin da za a yi na ɗaukar measures, ko ba gane ba, ba kore BDCs bane, kaga ya zama counterproductive. Kamata a ce misali duk ɗan BDC duk an ci gaba, technology yayi nisa, ga su academicians ne a office ɗinka da computer da komi, ka karɓi dalar nan, ko ba gane ba, as BDC ka sai wa da Muzammil, ka sai wa da doctor, ka sai wa da Aman Lai, ka wa Central Bank posting, ka wa EFCC posting. Akwai watan tsare-tsare wanda za a ɗauka, ko ba gane ban, ana so a yi. In ka duba a yi, akwai lokacin da aka stabilizing ɗinta.
Aka daidaita ta.
Aka daidaita ta. Za a je Central Bank a karɓo ta a 360 ɗin BDC, za a sai da ita 362, matuƙar ta 363. Sai da aka kusan shekara 2 ana.
Wannan ka gane, amma yanzu da suke so su rusa tattalin arzikin, ko ba gane ba, ka ga yanzu yadda ake abin da muke cewa a turanci shine yanzu free fall. Kamar yadda nake faɗa maka, nake ce maka na ɗauka sai lokacin da Buhari zai tafi za ta kai naira 700. Mun yi wannan ko ba mu da kai ba? Na ce maka ba 2023 sai ta kai 700. To kaga yanzu ba ma za ta kai ba suna da leta. Yanzu ba Disamba in ba a wasa ba, a yadda ake tafiya sai ta kai naira 1000 wallahi.
Subhanallah. Dokta, dalan nan me yasa wannan abun ne komai dala?
To ka Da honorable yake jawabi, Ne wa kaina tambayoyi akalla guda biyu.
Me yake faruwa? Na. Na.
Shi wai abin da muke cewa devaluation, karyar da kuɗin ƙasa, ya halatta ne a mahangar tattalin arziki ko bai halatta ba?
Karya
Sannan na biyu, me yasa ita naira take ta rasa darajarta a Najeriya kuma da kasuwar canji gabaki ɗaya? To dai na farko, shi karyar da kuɗin ƙasa, abin da ake cewa devaluation, a tattalin arziki ko a mahangar tattalin arziki, ya halatta ka karyar da darajar kuɗin ƙasarka saboda akalla abubuwa guda uku. Na farko, domin ka karyar da gwiwar 'yan ƙasarka da komai sai dai a shigo da shi. Kaga discouraging na importation kenan ko da a turanci. Na biyu, domin ka ƙarfafa fitar da kaya daga cikin ƙasarka zuwa wata ƙasa, exportation kenan. Na uku, domin ka ƙarfafa gwiwar wanda yake son ya zuba hannun jari a Najeriya. Yanzu in ka ɗauki mutumin Egypt, in ya ɗauko kuɗinsa ya taho Najeriya, ita duk wannan Egyptian pounds da ake amfani da shi, in ka je duk guda ɗaya sai ka ba da naira 33. Kuɗin su ya fi namu daraja.
So 33.
Eh, naira 33 ka ita ce za ta samu maka da Egyptian pounds guda ɗaya. So kaga yanzu idan wani mai arziki daga Egypt ya zo Najeriya, zai samu sauƙi wajen samar da masana'anta, ka gane, wajen ɗaukan ma'aikata da abubuwa masu kama da haka. Amma inda gizon yake saƙa, sai ka kalli inflation kuma.
Hawa kaya.
Sai ka kalli rashin tsaro da ake da shi da abubuwa masu kama da haka. So idan ka kalla karyar da kuɗin ƙasar ka, idan an samu abin da ake ce preconditions na shi, ma'ana abubuwan da ya kamata a ce ka yi, ka samar da wuta, ka samar da tsaro, inflation ɗinka yana ƙasa, yin wannan abin a mahanga ta tattalin arziki ba wata matsala ba ce. Amma mun ka kalli Najeriya, ba a yi kowanne ba kuma ka karyar da kuɗin ƙasar ka. Sannan abu na biyu, kamar da na ambata, me yasa naira take rasa darajarta kuma za ta ci gaba da rasawa? Saboda Najeriya ba ma samar da komai, komai shigo da shi ake. Duk ƙasar da a duniya ke importing nation ce, ƙasa ce da komai naki kin dogara sai an ka miki, ɗan kaɗan ɗin ma da ke samarwa, fiye da kaso 70 na sinadarin sai an ka daga wajen. In ka ɗauki takin nan, muna da hanyar da fiye da kaso 80 na sinadaran da ake hada a samar da taki muna da shi a Najeriya, amma har yanzu shigo da shi ake yi daga waje. Wanda ake samarwa a cikin gida, idan ka kalla za ka ga cewa bai taka kara ya karya ba. Malam Muzammil, idan ka koma, akwai course da muke cewa structure na Nigerian economy, ka koma tarihi na Najeriya, za ga kafin 1977 in ka ba da kwabo 90 za a baka dala 1. Ma'ana naira ta fi dala daraja.
Da kwabo.
Eh, in ka ɗauki 1977 shine lokacin da in na ba da ka ba da naira 1 shine za ka samu dala akan naira 1.5. Kaga har yanzu wannan ɗin ba ta tazara ce mai yawa ba. In ka ɗauki lokacin Janar Ibrahim Badamasi Babangida har ya kammala gwamnatinsa 1993, za ka ga duk dala ɗaya naira 17 ce. Naira 17. Allah ya ji kan Abacha, har zuwa watan Jun sanda ya rasu, za a ga duk dala ɗaya ana canza ta naira 22. In ka ɗauki 1999 shine sanda aka da dimokuraɗiyya ko, to za ka ga duk dala ɗaya a naira 85 ake canza ta. In ka ɗauki Obasanjo, ƙarshen tenuwarsa ta farko, ta shekara kenan, shekara ta 2003, tenuwarsa ta farko.
Oh, to na gane.
Ka gane aiko, naira 135 ce. Sanda ya tafi ya bar gwamnati a lokacin a marigayi Umar Musa Yar'adua, sai ta dawo ƙasa naira 117. Kaga shi Yar'adua rage wa, me zan ce, farfado da darajar naira
Kwarai da gaske.
Aka rage wa naira dala darajar ta.
Farfado da darajar naira. Kaga dai dan wa'adin da yayi ba shi da yawa, amma kafin Allah ya karɓi ransa sai da ya stabilizing din Niger Delta, sai da ya daidaita ta, adadin man da ake haƙowa sai da ya ƙaru, kuɗaɗen da Najeriya take samu sai da ya kuma ya rage kuɗin mai, kuma ya farfado da darajar naira.
Ya kuma rage kuɗin.
A shekara ta 2015 shine lokacin da ita wannan gwamnati da ta gabata ta Goodluck, ina jin kamar 160 kace ko 165
165.
65 ta samu dala.
ne a lokacin, 165. Amma da aka zo shekara ta 2019, nawa gwamnati a wajenta nake faɗa officially ya kai naira 305 duk dala ɗaya.
Subhanallah.
A parallel market 360.
A wajenta a cikin kasafin kuɗi abin da ta faɗa. In ka ɗauki shekara ta 2020 za ka ga cewa ta kai 360 gwamnati ta sa. 360 a hannunta. To a kasuwa bayan fage nawa za ka same ta? A wannan shekarar da muke ci, shekara ta 2021, a hannun gwamnati naira 379. Malam Muzammil, in ka kalla za ga karuwa abin yake. 2019 305, da aka tawo da 20 sai ya koma da 60, yanzu sai ya koma a wajen gwamnati 379.
Duk shekara.
Me ci ɗayan? Sai a cike shi ya koma 380.
Subhanallah.
Ai sun cike.
Sannan a kasuwar bayan fage, a wai ina magana akan shi officially sun cike.
Ai doctor, sun cike. Officially ai ka manta ne ai. Yanzu officially ai 400 ce da goma.
To ka gani ba?
Sun yi devaluate din.
To ka gani ba? So kaga idan ka kalla, Malam Muzammil,
410. Na'am.
Zuwa da 11.
mutane su sani cewa ci gaba da barin naira wai ta nema kanta daraja a kasuwar bayan fage, abin da muke ce floating exchange rate policy, ba abu ne da zai haifar wa Najeriya ɗa mai ido ba. Kuma wannan matakan da babban banki na ƙasa yake ɗauka shi ma ba zai haifar wa Najeriya ɗa mai ido ba. Kuma matuƙar Najeriya muna son wai naira ta ɗaga, mu farfaɗo da darajar tafi, abu ne guda ɗaya. Dole Najeriya ka samar da wutar lantarki, dole masana'antunmu mu fara fitar da kaya waje. Matukar komai shigo da shi za a yi. Kuma anan ɗin nan muka ce me zai hana ba za a yi abin da ake ce economic partnership ba, haɗakar bunƙasa tattalin arziki da ƙasashe. Har na faɗi Ethiopia. Ethiopia ta ce wa China mun hana ku kawo mana takalma, me za a yi? Ku zo ku samar da masana'antar. Yanzu haka idan ka je Addis Ababa kamfanin takalman yana nan.
Yana nan.
Me zai hana yanzu wannan shaddoji ya duka da yake jikinka yake jikina, wanda China ce take samar da shi kuma ba ta amfani da shi, sai dai ta kama na, me zai hana ka gane ai ba su ɗauko ba, su zo su
Su ɗauko kamfanin.
Su zo su yi. To doctor, to abin da zai to doctor abin da
samar, ba za su ce ba wuta ba, su samar da wutar su mai zaman
Samar da wuta.
zai baka dariya ko kuma ba dariya ba, bakin ciki da takaici.
kansu.
Yanzu wannan masana'antun fa sun koma coci coci.
Namu nan Najeriya?
Sun koma coci coci. Waɗansu kuma yanzu fulotai ma ake tsagawa.
Ana yanka ana sayarwa.
Ana sayarwa fulotai na gidaje.
So idan ka kalla kamar yadda na faɗa, matuƙar Najeriya za mu ci gaba wai da dogaro da mai, za mu ci gaba da dogaro da komai a shigo da shi, to wallahi ba za mu taɓa samun sauƙin da muke buƙata ba. Kaji dai an faɗa maka Egypt, tourism, yawon buɗe idanu shi yake tara musu kuɗi. Kaji dai Ethiopia a iya jirgin sama, in ka je airport ɗin su kana zaune sai dai ka ji ana flight to wane ne Germany su taso flight. Wannan shine motsawa da numfasawar tattalin arzikin Najeriya. Shi ɗan Najeriya duk sanda ya fita waje to talauci ya ɗebo ya dawo ƙasarsa da shi, domin ai ka ɗibi kuɗi ka kai wata ƙasa,
Subhanallah.
Ka kai wata ƙasa, gaskiya ne.
ka ba su aikin yi, ka gina musu tattalin arzikin.
Subhanallah.
Saboda haka muna faɗa, matuƙar ana son naira ta samu daraja, matuƙar ana son naira ta nema wa kanta wa menene ƙarfi kowa a kasuwar duniya, mafitar mu a ciki shine dole Najeriya sai mun baza komar tattalin arziki. Wannan kuma ba zai yi ba sai ka samar da wuta, sai ka bankuna da muke da su kuɗin ruwan da suke caza 26 ko da bakwai sai an gyara shi. Nan na faɗa gaba ɗaya kama gamayyar Turai, abin da ake cewa Europe gabaki ɗayansu, wanda ya haɗa da Faransa, Spain, Germany da makamantansu, duk bankin da ka shiga kuɗin ruwan su bai wuce kaso 3 ba.
Subhanallah.
Nawa China take caza? Kaso 2 da ɗigo wani abu. So idan ka kalla abubuwa ne kullum da ake faɗar su, kuma ni abin da nake mamaki, wanda fa suke cikin gwamnatin sun san waɗannan abubuwa, sun ma fi mu sani, sun fi mu sani.
Sun sani sarai? Sun sani.
Kawai matsalar suna ba da shawara, idan sun bayar ana jin su, in sun bayar sau ɗaya ana ƙara ba su dama su je su faɗi wannan shawara. Saboda haka wannan shine abin da yake faruwa. Matuƙar aka tafi aka to fa wata ran zaka ji an yi kasafin kuɗi an ce maka duk dala ɗaya ta kai naira 1,000. Tun da yanzu gashi ana magana 400 da wani abu,
Subhanallah.
Ai doctor, ana 500, doctor,
ana yi maka magana abu 1977.
570.
To
570, kamar yadda nake faɗa maka, a yadda aka bata tana free flow ɗin nan, ko ba gane ba?
ai wai ni ka gane na fi son na riƙa faɗar figa ɗin gwamnatin 400 da ɗin.
Na gwamnati, official rate na gwamnati.
Ka gane a batta a nata ɗin. Tunda yanzu gwamnati in ka je to ai ita ma America abin da ta sani kenan.
400 da nawa kenan?
Kowa in gaje zai ce officially Najeriya 400 da kaza take siyarwa, amma ana maganar 2015 165, yanzu ya tafi 400 da wani abu. So idan ka kalla, matukar aka tafi a haka, matukar waɗannan abubuwan policies na CBN ba a tsaya an musu kallo na tsanaki ba, mun yi tunanin ya za a yi masana'antu su farfado, mun yi tunanin ya za a yi noman nan kaɗai, Malam Muzammilin faɗa, in Najeriya ta rike shi shi kadai, Egypt ta rike tourism, Ethiopia ta rike harkar jirgin sama, noma kadai yanzu in muka rike, tun da kaso 2 cikin 3 na ƙasar kadada abin da ake cewa hectares ɗin Najeriya wajen noma ne.
Shi kuma ba abin da ba za ka iya noma.
Ka gane, ba wata ni'ima da Allah ya wa wata ƙasa a doron ƙasa da bai wa Najeriya ba. Babu wani ma'adanin ƙasa da wata ƙasa take da shi a duniya Najeriya ba ta da shi. Muna da komai, matsalan mu kawai shugabanci da yin tasrifi da dukiyoyin al'umma ta hanyar da ya kamata. Wannan shine.
Honorable, idan za a ce ga shawara da za a ba shugaban ƙasa ta gaggawa akan batun naira da dala, me za a ce?
Ai na farko ya kamata ya kafa doka ta ɓaci Akan dala ɗin nan da naira, ko ba gane ba?
akan dala din.
Nan da nan ya kama, ai kamar lokacin da ake COVID ne, ka gane, babu shiga babu fita. Mutanen nan na faɗa maka na Central Bank da Commercial Bank, ka gane, sai da aka kai ta naira 450 a lokacin. Muke cewa a hatara, ƙasar da ko ina duniya a rufe take, ka gane.
Ba ka fita bare ka ce ka
Yawa, ko ina a rufe Babu buƙatar ta, amma saboda na faɗa maka cin hanci da rashawa da ya katutu, ko ba gane ba, a gwamnatin suka dinga karya mana naira nan, saboda kuɗaɗe da ake ta zarge-zarge an fito da su daga NDDC, kuɗaɗe da ake ta zarge-zarge an fito da su daga ministry ta wannan jin kai a lokacin da an yi wannan zarge-zargen, su ne, ko ba gane ba, suka haifar da devaluation na naira.
Ba buƙatar ta.
Saboda haka shugaban ƙasa, ina faɗa maka, ya kamata ya yi hattara, ko ba gane ba, saboda wannan devaluation na naira, ina faɗa maka, rusa tattalin arziki ne. Yanzu ina da ayyuka, ina faɗa maka, yanzu duk kasafin kuɗin da ka sani na 2021 wallahi ba zai yi ba, Muzammil. Duk wanda aka ba kwangila yanzu ba za ta yi ba, asara zai. Yanzu akwai, yes, akwai kwangiloli a To akwai kwangiloli a hannunmu, yanzu ba za mu iya sayan kayan ba.
Nan gaba ba za su yi ba kenan.
Ina faɗa maka, Muzammil, akai kwatako da zan saya jiya, abin da aka saya mun da katakon nan naira 9,000, a yau da naje naira 9,500, ya ce mun ran Monday ma naira 10,000. Kuma kujeru zan yi wa 'yan makaranta, na rasa ma abin da yake mun.
Ba riba kenan.
Babu, ko ba gane ba? Kuma in suna cewa wai bari za su ciyo bashi wai su gama cike giɓin, ko ba gane ba, kasafin kuɗi na 2021. Ina faɗa maka har yanzu ministries da department da agencies ba wanda, ina faɗa maka, ya zo ya tanda ya yi wannan har yanzu, ko ba gane ba, a tendering process ake. Kuma yanzu financial year December za ta kare. To inda gizon yake saka kenan, Muzammil, inda ake corruption din kenan. Baka ba da kwangila ba, ko ba gane ba, sai November, kuma December ka faɗa mu wani aiki za a yi.
Na shekarar ne kuma.
Na shekarar ne kuma sai ka ba da aiki a November, faɗa min yadda za a yi. Kuma an ce a rufe kuɗi baki a janye su Disamba, kaga abu ba zai yi ba. Dole ka samu wannan monumental and massive corruption. Waɗannan kuɗaɗe, ka gane, da yake ta fitowa na corruption, su ne suke zo ake neman dalar nan, ko ana ha maza ko ana ha mata, ka gane, a wannan kasuwanni na bayan fage, shi yake ta rusa naira mu. Wannan na faɗa maka ya kamata a tackle it, every single kobo ya kamata a tracking ɗinsa, ita EFCC da NFIU da sauransu. Babu dalilin da za a ce duk abin da aka baka ma a Central Bank ko aka baka a Commercial Bank, Form M ne za a gani, ina dalar nan, ina kayan da kaso, ko ba gane ba, yaushe suka zo, duk ya kamata a tracking ɗinka. Amma har yau ba wanda aka taɓa sanctioning ɗinsa, ko ba gane ba. Saboda haka wannan na faɗa maka sai dai mu ci gaba da addu'a, mu kira talaka su ci gaba da addu'a. Ya Ubangiji, ya Allah, ka kawo mana mafita a wannan musifa da muke ciki.
Amin.
Babu wani dabara, ko ba gane ba, illa addu'a, saboda gwamnati ta gaza, ta gaza. Amma yau in kana da mutum ɗaya a gwamnati zai canja maka fasalin gwamnati, kamar yadda aka samu aka canja lokacin Yar'Adua. Kana ji dai abin da dokta ke faɗa maka, exchange rate, kamar lokacin da na faɗa maka Sam Oluku shi kadai single handedly ya managing din, ko ba gane ba, economy din kasa ne yake faɗa Abacha kakkai kaza, kakkai kaza. Abacha bai taɓa sayar da kayan gwamnati ba, single company bai taɓa sayarwa ba, bai taɓa privatizing komai ba. Amma ku kun zo kun yi devaluation, kun sayar da wannan, kun sayar da kaza, kun yi kaza, amma kullun cewa kuke a ciwo bashi, saboda abin da ake cewa lazy man economy, ka gane, kawai kuna kwance za a tuttulo muku kuɗi, ko ba gane ba, saboda su kuma Turawa sun san akwai ranar biya. Kuma babu wata ƙasa a duniya wanda ta tsokalewa America da yammacin Turai ido ita Najeriya, saboda tana da arziki. Kuma mutanenta masu basira ne. Amma lokacin da ka rusa ta, ko ba gane ba, talauci, ba abin da yake rusa ƙasa, ko ba gane, al'umma irin talauci. To bari a fesa muku shi baki ɗaya ma kuɗi mauce shi ne za ga garjejen ƙato ya tafi Libya, ko ba gane ba, ana buga mushi ƙararrawa akan dala 100 ko dala 200.
Allah ya kawo mana sauƙi. Dokta, a gurguje, ana wannan gabar wasu daga cikin gwamnonin kudu sun kafe sun ce sai sun karɓa haraji da ake cewa VAT, ciki har da su Rivers, su Wike da dai sauransu. Wannan sun nema kansa mafita kenan.
Idan za a ce daga irin wannan matsaloli da suke faruwa?
A gurguje saboda lokaci.
Na'am.
Da honorable yake magana sai da kadarorin gwamnati da waye, sai nake tuna wani abu da Professor Dalhatu Galadanci, Allah ya ji kansa, ya faɗa mana da yana karantar da mu tattalin arziki da waye, cewa in aka yi maka wata tambaya guda ɗaya cewa wai matsalar Najeriya ta tattalin arziki yaushe ta fara, lokacin waye?
Na'am.
Lokacin IBB ne. Wannan SAF ɗin dai 1986 87, hatta ka san recession na farko da Najeriya ta yi 1987 ne. Na farko da Najeriya ta yi a lokacinsa ne, saboda abubuwan da aka zo da shi. Yanzu duk in ka koma wannan magana sai da NNPC din, in ka koma magana janye haraji, in ka koma magana janye subsidy, in ka shiga cikin SAF, tana cikin kunshin abin da ake cewa conditionalities din da shi International Monetary Fund, bankin ba da RA, ta saka wa Najeriya. So in ka ce yaushe abin ya faro, asali ya samu ko shi Obasanjo ne ya zo a ɗorawa ya dama abin kundin yana nan, aka ɗauko aka yi amfani da shi. Saboda haka Malam Muzammil, ita dai maganar VAT ɗin nan ba za mu koma ta kansa ba. Ka san ka taɓa gayyato mana wani malami daga FCE ko ya zo aka tattauna, amma alhamdulillah ƙarshe dai mun tsayi da wata matsaya da ni da kai da shi da honorable cewa ƙarin kuɗin haraji baya gina tattalin arziki. Faɗaɗa komar haraji ita ce take gina tattalin arziki. Mun faɗi cewa a lokacin gwamnati ta ƙara shi daga kaso 5 zuwa kaso 7.5, kaga an yi ƙarin kaso 50 na wannan harajin. A lokacin mun faɗi me ake nufi da VAT, mun faɗi menene illoli da yake tattare da ƙarin kuɗin haraji. Kuma in baka manta ba, a wancan lokacin mun faɗi cewa shi kansa VAT ɗin idan ka ɗauke shi dai kundin tsarin mulkin Najeriya yana da abin da ake cewa exclusive legislative list. Kai ne malamin turanci, an ce abu exclusive, iya gwamnatin tarayya ce take da hurumi akan wannan abu.
Na'am.
Suna da abin da ake ce concurrent ko wanda ya shafi tarayya da jiha. To shi kundin tsarin mulkin Najeriya in ka ɗauki magana ta VAT ba faya cikin exclusive legislative list.
To.
Kaga tunda baya ciki, ya halatta ita gwamnatin tarayya ta karɓa?
Bai halatta ba.
Ya halatta, ka gane? Duk da na ji wa ɗaya daga cikin manyan malamai da ake da su, duk da shi ba masanin tattalin arziki ba ne, masanin kimiyyar tattalin arziki ko abin da ake cewa political scientist ko abu mai kama political economy. Abin da na sani, shi kundin tsarin mulkin Najeriya in ka ɗauko babu inda ya ce gwamnatin tarayya ta karɓi VAT.
To.
Kaga in bai ce ta karɓa ba, sai wani gwamna ya karɓa, ya yi daidai kenan. Tunda kwana-kwanan nan takarda ta fita cewa duk da shi VAT wane ne act kolo, ita minista ta kai gaban majalisa, majalisa ta yi gyare-gyare ta sahale mata. To kaga in babu a can sai ka ce me yasa aka yi wannan? Kuma tunda an yi wannan, idan ka kalla in an tattara VAT ɗin nan, gwamnatin tarayya kaso nawa take ɗauka? 15 in ban manta ba, 85 da jihohi da ƙananan hukumomi. So kaga idan ka kalla, ni a tunanina zaka ga a wajen kasan zaka ga akwai matsala a ciki, domin yanzu ka ɗauki Kano, adadin VAT ɗin da za a tara a Kano, ai ga ka san ba ɗaya ne da na Jigawa, ba ɗaya ne da na wasu jihohin da ba su kai mu ba. Ka gane? Domin ka kalli manya-manyan supermarket da ake da su, manya-manyan shaguna, manya haka dai, manya-manyan gurare, har da guraren cin abinci. Domin shi VAT kada mutum ya ce wai ya shafi iya wasu kayayyaki da aka shigo a waje, har a cikin gida duk wani abu da aka yi adding value ɗinsa, tunda value added tax ne. Ruwan nan da ka kawo mana na roba, ai akwai VAT a kansa, tunda ba iya ruwan ba ne, roba ba an canza wannan ɗinsa ba.
Na'am.
So abin da muke faɗa shine ita gwamnatin tarayya, ga attorney general nan, ga masana shari'a nan, akwai buƙatar tunda gwamnan Lagos ma ya fara karɓar VAT ɗin shi. Gwamnan Rivers dama ya faɗa in suka kuskura suka karɓa zai rufe gaba ɗaya ofisoshinsa a jiha.
Wato ya kamata gwamnatocin mu ma nan Kano ta fara karɓa ita.
Ai abin da muke faɗa shine Ai abin da ake faɗa
Ka manta ba ana kotu ba.
To, haka ne.
shine akwai abin
Ba karkare ba.
Yawwa,
Ka san akwai abin da su akwai abin da su barista suke cewa wai lacuna, in wai an samu wata wai lacuna, wani Vacuum kwata kwata ma kundin tsarin mulki bai magana akai ba, ya za a yi?
A tsaya inda Gibi kenan. Shiru.
Ya za a yi? Kamar lokacin marigayi Umaru Musa Yar'adua, ka san an ta takaddamar cewa to ai ya tafi bai transmission din leta ba, amma daga can an ɗauko muryarsa, shin wannan abin ya halatta ko bai halatta ba? Haka dai aka yi ta wannan. So kawai abin ni da nake faɗa wannan, shi ɗan Najeriya bai faɗa mu da waye zai karɓa ba ko waye ba zai karɓa Ko ma a'a ba, shi abin da ya damu da shi wannan VAT ɗin kamata ya rage masa shi.
Me za a yi masa? Gaskiya.
Baya gina tattalin arziki. Ƙasashen da suka ci gaba a duniya ba ƙarin haraji ake ba. Duk ƙasa kuma da kaji ta yi ƙarin haraji, to ka duba za ga ta baka subsidy a wutar lantarki, ta baka subsidy a kayan abinci, ta riƙe maka Farashin kaya shekara 10 bai canza ba. Ka gane ko? Ta riƙe maka darajar kuɗin ƙasar ka, ta ƙi ta bashi ya motsa. Ka gane ko? Man nan ta yi maka abin da ko da can an tauye ka, in ka kalli darajar kuɗin ka, kuma ta baka albashi mai kyau. Wannan shine abin da zan
Allah ya kyauta. Honorable Sarin ce da me za ka karkare mana a gurguje kawai?
A to, ba abin da zan karkare mana shi dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su waɗannan mahukunta wanda suke gindin Muhammadu Buhari su san babu wata ƙasa da ta wuce ƙasar nan tamu Najeriya, kuma ko ba daɗe ko ba jima, duk inda mutum yake tunani ya je a duniya, zai dai dawo gidan nan. There is no place like home.
To Allah ya kyauta. Mai sauraro, da ta kasance kenan cikin wannan shiri, a madadin shi Honorable Amanullah. Honorable, muna fata Allah mai da kai.
Na gode.
Dokta, ba mu zo kwanta jaka ba. Allah mai da kai gida lafiya.
Allah ya kawo ku lafiya. Kuma mutane da suka yi ta tura min da sako. Na je asibiti Egypt, alhamdulillah na dawo.
Masha Allah.
Ba zan ce an samu lafiya gaba ɗaya ba, ka san recession shi ma ba a fita ba ne, an ce an fita an fara farfaɗowa. To ina ƙara samun sauƙi, alhamdulillah, komai is back to normal. Na gode matuƙa. Amin, na gode sosai.
A madadin Barista Umar Usman Dan Baito da kuma Kwamar Bello Basi Fagge, sai Abba Haruna Idris da yake sada ni da ku, Muzammil Ibrahim ya kase nake cewa wassalamu alaikum.